Ai warin bakin daga can cikin ciki yake fitowa. Daga ina? Daga cikin ciki, daga cikin tumbi. Shi ne wannan warin yake fitowa ya huro, sai idan kai numfashi ko kuma ka buɗe bakin cikin mutane sai a ji gum. Ba daga bakin ba ne wannan warin bakin. Na gaya muku wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Duk wanda ya san yana da wannan matsala ta warin baki wanda yake cikin ciki. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirye mu na Tilawa Online TV. Game da tambayoyi da mutane suke ta yi, duk da dai an yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi warin baki. Warin baki akwai na amosani, warin baki akwai na ulcer, warin baki akwai na cikin tumbi. To kusan wannan sai ku saurara da kyau ku ji wannan bayanin. Shi warin bakin wanda yake fitowa daga cikin ciki shi kaɗai mai zaman kansa ne, daban yake. Shi ne muka haɗa maganin shi muke badawa. Kun gan shi gari ne wanda za ka riƙa ɗiba kana zubawa a ruwan ɗumi kana sha. Duk abin da ya shafi warin baki wanda kake ce ma warin baki yake fitowa daga cikin tumbi, ba na amosani ba, ba na ciwon ulcer ba. Na amosani wanda yake sa amosani ne ya sauko maka ido ko ya sauko maka haƙori, bakin yake caɓewa yake wari. Wannan maganin amosani za ka tambaya, in muna da shi mu haɗa maka, in ba mu da shi ka nema a wani guri. Warin baki da yake sa ulcer, shi kanshi wannan za ka nemi maganin ulcer ne ka magance ulcer sai ya daina haddasa maka me wannan warin baki. Sai ka tuntuɓe mu, idan muna da maganin ulcer za mu baka. Amma yanzu wannan abin da nake shaida muku shine gari ne na warin baki na cikin tumbi, wanda warin yake fitowa daga can cikin tumbi sai ya zamanto ba ta inda zai fita sai ta baki. Sai ka ga mutum ya ce ya yi brush, wanda zai yi sau 5, sau 3 a rana, yana tunanin wannan wari wai daga baki, daga haƙora ne, ba daga haƙora ba ne. Wani ma saboda tsabaragen goge bakin sai ga duk ya zaizayar da dashin shi. Ka yi tambaya wajen masana, ka je ka kai kukanka wajen masu magani ko likitocin haƙori, za su fayyace maka duk yadda abin yake. Shi yasa ko a da yaushe idan muna bayani muke gaya muku, shi kiwon lafiya abu ne mai mahimmanci wanda kun san baki, haƙora suna ɗaya daga cikin gurin da ake tsaftacewa fiye da kusan ko'ina. Wannan bai kamata a ce akwai waɗanda suka ɗauki wato gabaran babu yadda za a yi kwana 40 ko wata 3 ba su je an wanke musu haƙora ba. Akwai kuma wanda suke amfani da mayamayai da makilai wajen dai tsaftace wannan haƙora, shi ne za ka samu tsafta daga bakinka. To saboda haka duk mutumin da yake da wannan matsala ta me warin baki ya tuntuɓe mu, za a haɗa masa wannan maganin. Ba shi kaɗai muke bayarwa ba, amma wannan shine ra'asu, shine shugaba. Akwai wanda za mu haɗa maka da shi ka je ka yi, insha Allahu rabbi wannan dattin da yake fitowa daga cikin tumbi yake assasa maka wari cikin mutane, wari a masallaci, wari kin shiga gidan biki ana magana daga kin shigo kowa ya toshe hanci. Duk wannan in Allah da zaki rabu da shi, sai ku tuntuɓe mu kamar yadda kuka saba, sai mun ji ku.